Water sampling bottle size size ne, ya danganta da me kake so ko kuma analysis nawa za ka yi. Na farko akwai wato 125 ml, akwai 100 ml, akwai 250 ml har zuwa 500 ml. Ya danganta da irin analysis ɗin da za ka yi. Ita kanta robar ta danganta da irin analysis ɗin da za ka yi. Wannan ita ce normal wato 100 ml water sampling bottle. Parasol wato transparent kenan ko, wanda za ka ga irin abin da yake cikin ruwan. Idan baka samu wannan water sampling bottle ba, za ka iya amfani da normal wato robobin lemo da muke amfani da su a gida da na ruwa. Ka tabbata dai ka tsaftace su da ruwa, ka wanke su ba da omo ba. Ba a wanke su da omo domin omo yana interference a cikin result. Don haka ba da omo za ka wanke su ba, ka wanke su da ruwa. Abu na gaba shi ne sai ka ɗauko alcohol ɗinka, ka yi wannan ita alcohol ce, wato ana sterilization da ita, sai ka wanke bottles ɗin nan naka da ita. Ya danganta da analysis ɗin da za ka yi. Akwai analysis ɗin da yake buƙatar ka saka alcohol, akwai wanda baya buƙatar ka saka alcohol wajen sterilization na bottles ɗinka. Sannan idan za ka yi microbiological wato analysis, za ka yi amfani da amber bottle. Wato amber bottle wannan ita ce wadda ba ta barin haske ya shiga cikinta, domin kuwa idan haske ya shiga zai yi interference da wani analysis ɗin da za ka yi. Wannan ita ce amber bottle, ita ma za ka iya amfani da ita wajen wato wannan kalar kwalba mai irin wannan kalar. Na shiga.